Idan ya bushe yana ƙamshin kwai. Maniyin mace ruwa ne tsinkakke mai fatsi-fatsi. Mata kuna ji na? Ruwa ne tsinkakke mai fatsi-matsi, wani lokacin yana zuwa fari, wanda yake fitowa lokacin da yauƙi, wanda yake fitowa yayin babbar sha'awa kamar saduwa. Sannan yana tunkuɗo juna lokacin da yake fitowa, za ta ji tsananin sha'awa da daɗi da jin daɗi lokaci ɗaya. Kuma warinsa yana kama da warin hudar kwai ko damamman gari. Idan ya bushe shi ma yana ƙamshin kwai, sannan sha'awarta za ta yanke bayan fitowarsa. Yawancin mata ba sa sanin lokacin da suna wai su ba su san masan da yake fita ba da sauransu. To wannan yawancin mata haka ne, inda mace ta san yana fitar kuma tana jinta da ni'ima kawai la ba'asa, in kuma tana gamsar da mai gidanta. Hukuncin fitar maniyi shine yana wajabta wanka. Sai aka ce maziyi ruwa ne tsinkakke da yake fitowa yayin ƙaramar sha'awa kamar tunanin aure ko kuma tuna wacce kake so ko mataka ko kallon matar ko namijin da ke sha'awa. Haka kuma yana fitowa yayin wasa tsakanin miji da mata, sai dai shi baya tafiyar da sha'awa kuma wani lokaci ba a sanin ya fito. Malamai suna cewa maziyi ya fi fitowa mata fiye da maza. Hukuncinsa shine wajen farji, hukuncinsa shine a wanke farji gaba ɗaya da kuma inda ya shafa, kuma a sake alwala. Sai wadi, wani irin ruwa ne mai kauri da yake fitowa a ƙarshen fitsari ko kuma ƙarshen bayan gida ga wanda ya jima'i, ga wanda ya jima bai yi ba. Yana fitowa ga waɗanda ba su da aure ko waɗanda suka yi nisa da abokan rayuwar tasu ta aure, ina nufin namiji ko mace. Yana ɗaukar hukunce-hukuncen fitsari. Ya Allah ka ƙara mana imani da fahimtar gaskiya, Allah ka ba mu ikon faɗan gaskiya, Allah ka ƙara mana sani, kuma Ubangiji ka ba mu aiki, ka ba mu damar yin amfani akan abin da ka ɗora mu a kansa don albarkar sayyidina Rasulullahi. Yanzu za a buɗe layoyin kan waya domin wani ki ƙara faɗan lambobin.
Aha. Domin kira kai tsaye za a kira 09022528679 ko 07058202277. Sai masu kiran malama kai tsaye za su kira 080.
Masu kira kai tsaye ko? 080.
080 2 28586967 su ne wanda za su kira malama kai tsaye.
8 Haka ne. Ya Allah idan za a ansa a ringa rage rediyo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To gaskiya wannan ba ma ji. Salamu alaikum. Hello. Ni muna jin ki. To ina ganin ta katse.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah, muna jin ki. To.
Sai a hankali.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Amma ka ɗaga murya ka ba ma ji sosai. To muna jin ka. To gaskiya ne. Da fatan wannan matar taka tana ji kuma tana tare da mu. Kin san dai hukuncin matar ta juya wa mijinta baya ko mijinta ya neme ta a shimfiɗa ta ki. Za ta kwana mala'iku dubu suna tsine mata, kuma an Allah yana fushi da ita. Ki yi haƙuri, in wani abin nema in kika yi ɗan fushin ki ɗaya biyu, ai kuma daga ranar shi kenan ya ce in ya neme ki kenan kusan koyaushe halin ki haka yake. Idan kuma wata matsala ce da ke ko ta a jikinki ta larura a cikin irin waɗannan larurorin da muka faɗa, ga magungunan su nan mun baki, ki gwada amfani da su. Idan kin yi, ki faɗa abin da kike so ya siyo miki, ki haɗa da kanki ga su nan.
Idan kuma ciwon sanyi ne, ki maganinsa. Idan kin ji ba dama, ki nemi mu. Kai kuma da Allah ka yi haƙuri, ka ci gaba da yin haƙuri, ka yi haƙuri. Idan ba ta jin daɗi, ku tsaya ku yi magana ta fahimta tsakanin kai da ita, ka san menene matsalarta. Idan tana da wata ɓoyayyar matsala ne, a sanya da za a yi a neman mata magani. Ke kuma gaskiya ki gyara halinki, ki gyara halinki, ki gyara halinki. Ka a zo kuma ya ce zai ɗau wani hukunci da ba daidai ba, ba wani hukunci na ke nufi na rabuwa ko me, ko ya ce zai ƙara aure ko wani abu, ya zo kuma ki tada hankalinki. Kin ga ke kika jawo. Allah ya ganar da mu. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa.
Taɓa jin shirin nan ba zan fara shi.
Na'am.
Ɗan taimaka min da magani.
Maganin me?
Dan har ya kai yana cewa gaba ɗaya.
Kuna jin abin da take faɗa? Gaskiya ba ma fahimtar me kike cewa, ba mu ji me kika ce ba gaskiya. Sai dai tunda kin katse, in ta kin tashi ki kirawo waya ki tambaya. Yawwa. Salamu alaikum. Wannan ba ta zuwa. Hello? Yawwa. Alaikum assalam. Ya, muna jin ki. Muna tare da ki. To ke ma layin naki ba shi da kyau. Ba mu san me yake faruwa ba yau dai, layi kan sai a hankali. Salamu alaikum.
Gidan rediyo ne.
Eh, su ne.
Sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu ka dai.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ubangiji Allah ya saka
To amin ya
zai ya kuma Allah ya karɓa.
Amin amin.
Gaskiya muna jin daɗin abu.
To mun gode.
Dan Allah ni dai ina so na yi miki kai tambaya. Kina faɗa muna rubuta da yake akwai mai tawa kike yi ba. Ka gama rubutawa kika gama.
Ki kunna wayar ki mai ko karama ce ko babba, za ki iya yi kawai ki samu earpiece ki saka ki recording. Abin da yawancin ku mata ke yi kenan, amma saboda yanayin lokacin aka ce sai an yi an maimaita, kin ga ai lokaci zai ja, kuma wata kilma da abin da muke son mu yi. Yawa shine.
Ina so ko bayan ki koma gida da kai za ki ɗan kuma ɗan tambaya. Ba matsala?
Eh, ba damuwa, in ba za ki iya yi anan ba za ki iya yi a gida. To amin ya rabi.
Ku tashi lafiya.
Yawwa.
Na gode. Sai an jima. Tashi lafiya.
Alaikum assalam.
Malama Amina Idris ce daga Yasa sai.
To sannan ki Amina.
Ina yi fatan alkhairi, kun faɗakar da mu, Allah ya sa ka yi alkhairi.
To amin ya rabi.
Allah ya ƙara girma.
Ah.
Godiya.
Amin amin.
Sai an jima.
To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam, da Allah ka rage rediyon ka. Alaikum assalam. Mama ga hayaniya ga kuma rediyo ya kunna. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Alaikum assalam, muna jin ki. To muna amsa, ki daga murya, mun gode.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabi.
Alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Yawwa. To salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Suna na su dan haru haru VIP daga nan kaso koko.
VIP.
To sannan ka dan haru.
To na ga ja, an da lafiya.
Lafiya lau.
Na ga tambaya da tukunna amfanin jan almuski nake su dala. Za a yi min kala kala don na san da akwai.
Haka ne. Na gane to.
Nake da Allah a gaya min amfanin sa kala kala dan almuski nake so. Salamu alaikum dan haru haru daga nan kaso koko.
To malam dan haru haru, wancan satin da ya gabata mun faɗi wancan satin da ya kamata mun faɗi amfanin almiski kala kala, fari ne, ja ne, daskararre ne da sauransu. Amma jan almiski an fi amfani da shi ta ɓangaren jinnu, amma kuma akwai abubuwan da ake haɗa da shi don amfani. Kuma mun yi bayanin miski sosai da sosai, saboda haka saboda yanayin lokaci sai ya tare mu wani lokacin ko za mu kuma maimaitawa. Yawwa.
Alaikum salam. To mun amsa, mun gode. Ki ɗaga murya, ba ma jin ki sosai.
Littafin malama nake so ki gani.
Ai littattafan nan yanzu duk babu su a kasuwa, sai an kuma bugawa. Shine na ce babu su yanzu a kasuwa, sai an kuma buga. Idan aka buga za a sanar. Amin, mun gode. Yawwa. Alaikum salam.
Sannu malama, ina yini?
Ina gajiya?
An yi lafiya.
Lafiya lau.
Malama, dan Allah so nake a gaya min abin da haka ƙirji ya zai kusa da bayana.
To.
Iya son haka.
Mun farfaɗa kwanaki sosai, insha Allah wata ran za mu kuma maita. Na ɓangaren ƙirjin nan mun faɗe shi ya fi so 5 a gidan nan, saboda haka a rediyon nan, a program ɗin nan zan ce wani lokacin aka maimaita za ki ji. Yawwa. Alaikum salam. Ba ma ji, ki ɗaga murya, magana ki ta yi nesa. Gaskiya wannan sai dai mu ɗauki wani kiran, ki ɗaga murya. Hello? Ba a ji.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Na'am, muna jin ka.
Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya rabi.
Wannan shi ne gaskiya kuna faɗakarwa sosai.
To alhamdulillah.
Saka muku da alkhairi sosai.
Amin, amin. Amin.
Allah saka mana.
Eh, to amma dai ni abin da zan ce, yawanci kiran godiya ce, mun fi son mutum inda matsala ko tambaya in ya kirawo yayi. Yawwa, alaikum salam. Yawwa.
Ina malama barka da zuwa.
To mun gode, mun amsa.
Hello?
Eh, muna jin ka, muna amsawa.
Na ce malama muna jin daɗin wannan shiri da Allah Ubangiji ya kara.
Amin ya rabi.
To abin da nake kira nan akan a nusar da yan uwan mata shine malama, akan wani lokacin mata mu sai daga tsaya ta ta kaɗan wa ɗan mutum da yawan kwanciya da ake ana shafa mai shirya ya ce da kai da na ɗan ko ɗan wani abu da ya makamancin ko kan
Kuna ji? Magana ba ta fita sosai, ba ma ji. Ko ka Eh, ka ɗaga murya da Allah, eh.
Kina ji? Na ce da Allah ina so a ɗan nusar da matan mu. Kina ji na yanzu?
Eh.
Sai kai irin magana akan a tashi abu kaza. A yi shiru kai ta magana da dai makamantan su da kuma irin nuna tsafta dai da shirinsa kaɗan gini ko an barar da abu ko an zubar da miya haka kaɗan.
A baguri kaca kaca ba gyara.
Za a yi kai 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 kuma dai shiru da Allah a ɗan nusar da su game da haka.
Gaskiya.
Ina godiya, Allah ya da
Eh, wannan ma ya zama rashin sanin darajar mutum ya ce ka tashi ka gyara guri ko kai wani abu. Kin san kanki ma, kin san kimar kanki, kuma kina neman wa kanki.